إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda sanarwa ya gabata, insha Allah yau za mu ɗora akan waɗannan darussa da muka fara gabatarwa game da illolin rabkana a ɓangarori na rayuwa da addini. Yau za mu yi bayani game da abin da ya shafi illolin rabkana a game da al'amarin dukiya. Ita dukiya wata dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da ita ma waɗansu ɗaiɗaikun bayi. Dukiya dama ce, babbar dama da Allah ke ba da ita ma waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin bayinsa. Akwai dubban masu dukiya, amma ba su san me yasa aka ba su dukiyar ba, kuma ba su san me da su yi da dukiyar ba. Akwai da yawa Allah ya azurta su da dukiya mai yawa, dukiyar tana hannunsu, amma ba su san me yasa aka ba su ba, kuma ba su san me za a yi da ita ba. Dukkan mai hankali ya kamata ya yi nazari game da al'amarin dukiya da Allah ya bashi. Da yawa ba gada suka yi abun iyayensu ba, balle ya ce na gidansu ne. Idan kuma wadda ya gada ne, to ya ga waɗanda suke da dukiya irin nashi ko wadda ya fi nashi, amma su ba gada suka yi a gidansu ba. Sannan duk mai dukiya ya sani ba da dukiyarsa ya zo duniya ba. Mai dukiya ya kamata ya yi lissafi, ba kasuwarsa ce ta bashi dukiyar ba, domin akwai wadda ya kama hannunsa ya shigar da shi kasuwan, shi bai samu abin da yake da shi ba. Ba zuwa China ba ne, ba zuwa Dubai ba ne. Akwai waɗanda kafin ka fara wannan zirga-zirgan ka same su a hanyar na tsawon shekara da shekaru, amma watakil ba su da abin da kai kake da shi. Ya kamata ka yi nazari, me yasa kai Allah yake ta baka dukiya? Akwai wani daga cikin masu dukiya da Allah ya bashi dukiya, ya yi rayuwa da dukiyarsa har ajali ya zo ya cin mishi. Allah ya ba da labarin an tsai da shi a filin alkiyama, an mai hisabi, hisabi mai muni ta ɓaci mishi ranar alkiyama. Sai ya kama nadama a filin alkiyama. Daga cikin faɗe-faɗen da yake yi, ma a gana anni maliya, halaka anni sultan.
Anni maliya, halaka anni sultan.
Mai dukiya ne da ta ɓaci mishi a ranar alkiyama, daga cikin koke-koke Na nadama da yake yi, sai ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, hujjoji, fawa da dama da na samu ya tafi, ban more shi ba. Wannan mutum da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan gidaje ne bai yi ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa ababen hawan alfarma ne bai hau ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa kamfanoni da ƙaddara ne bayi da su ba. A'a, kawai ya tsaya akan wani abu ne wadda ba don shi aka ba shi kuɗin ba. Sai yau gashi ya wayi gari yana cewa dukiyar bata amfane shi ba, amma ya ci ya sha, ya yi manyan gidaje, ya yi manyan ababen hawa, ya yi duk abin da ake yi. Amma me yasa ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba? Saboda an ba shi dukiyar har ya bar duniya, shi bai san ma me ya kamata a yi da dukiyar ba. Haka Allah ya faɗa a game da Abu Lahabi, mai kuɗi ne. Allah ya ce ma a gana anhu maluhu wa ma kasaba. Allah ya ce dukiyarsa da ya tara, Allah ya ce bata amfane shi ba. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya zauna ya yi lissafi. Kar bayan ka ji irin waɗannan ayoyin kai ma kuma ka bari sai an je kana cewa dukiyarka bata amfane ka ba. Ka yi abin da ya dace. Ka yi abin da ya dace. Menene ya sa Allah ya baka dukiya? Me yake so ka yi da dukiya? Jama'a mun fahimta? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai manyan masu dukiya a cikinsu. Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne na yankan shakku. Sayyidina Usman mai kuɗi ne. Suna nan da yawa masu kuɗi ne. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi. Wata rana talakawa cikin muhajirai suka kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce mishi zahaba ahlu duthuri bil ujur. Suka ce ya manzon Allah, masu dukiya sun kwashe lada, duk inda Allah ke sa lada, suka ce masu kuɗi sun ɗauke. A wata riwaya, zahaba ahlu duthuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Suka ce wa annabi masu dukiya sun kwashe duk waɗansu darajoji maɗaukaka, duk wani position position da Allah ke ajiyewa na kima da daraja. Suka ce wa annabi duk masu kuɗi sun hau kan waɗannan kujerun, wan na'imil muqim, sannan dukan ni'imomi madawwama, duk wata ni'imar lahira, suka ce masu kuɗi sun tafi da wannan abun sun bar mu. Kala sai annabi ya ce wa mazak, annabi ya ce me ne haka kuke ta faɗa? Jama'a mun fahimta? Suka ce yusalluna kama nusalli, waɗannan masu dukiya suna sallah yadda muke yi, wai sumuna kama nasum, suna azumi yadda muke yi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq, su suna da abin da za su yi sadaka su yi taimako, mu ba mu da shi. Wa yu'tiquna wala nu'tik, sukan cire dukiyarsu su yanta bayi, mu ba mu da shi. A wata riwaya, walahum fadlun min amwalin, bayan za mu yi sallah tare, mu yi azumi tare, mu yi tahajjud tare da su, mu yi duk abin da za mu yi, su suna da rarar dukiya, ya hujjuna biha, suna zuwa su yi aikin haji da dukiyar, wa ya atamirun, suna zuwa su yi umra da dukiyarsu, wa yujahidun, suna ɗaukar dukiyar su yi jihadi da ita, wa yu'tiqun, suna yanta bayi, wa yatasaddaqun. Suka lissafa ma annabi abubuwan da masu kuɗinsu suke yi wadda su ba su da hali. Annabi sai ya ce musu, to bari na nuna muku abin da in kun riƙe shi da kyawu, duk wadda ya sha gabanku da ku kamo shi, wadda kuma kuka wuce ba zai sake ganin ƙeyarku ba. Jama'a muna fahimta?
Abin da ya kamata ku lura, da suka ce ma Annabi masu dukiya sun tafi da darajoji maɗaukaka, Annabi bai ce musu ba haka ba ne. Da suka ce ma Annabi masu kuɗi sun tafi da ni'imomin lahira madawwama, Annabi bai ce musu a ba ku fahimta ba. Ya tabbatar musu masu dukiya duk wani position maɗaukaki sun tafi da shi, duk wata ni'imar lahira sun tafi da shi, amma yanzu bari ya ba su solution yadda su ma da su samu nasu. Jama'a, mun fahimta? Duk wadda Allah ya bashi dukiya, ya bashi wannan damu. Mai dukiyar da bai san yaya zai sarrafa dukiyarsa ba, wallahi abin tausayi ne. In dai ka kare dukiya shine ka yi estate a jiha kaza, ka yi gidaje a waje kaza, ka je ka tara dukiya a waje kaza, wannan shine abin da ka fahimta da dukiya, Alhaji, baka mori dukiyarka ba. Jama'a, muna fahimta? Annabi sai ya ce musu, kuje dukkan bayan sallah ku riƙe tasbihi 33 uku, tahmidi 33 uku, takbiri 33 uku. Duk wani kabbara sadaka ne, duk wani tahmidi sadaka ne, duk wata hailala sadaka ne. In ka ɗauke mummunan abu akan hanya da zai cutar, sadaka ne. Annabi ya yi ta gaya musu ayyukan da in sun yi su ma sun yi sadaka. Ana gaya musu suna komawa gida, sai suka ga masu kuɗi su ma sun fito suna ta wannan aikin. Sai suka sake komawa suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin fada ka nuna mana nan, masu kuɗin nan su ma sun kama. Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, kawai falala ce Allah ya musu, Allah ya musu. Idan mai dukiya zai yi abin da ya dace, ba sa'an ka ba ne. Suka ce masu kuɗi sun tafi bidarajatil ula, da darajoji maɗaukakan darajoji, wannan imil muqim, sun tafi da ni'imomi madawwama. Annabi ya ce musu, eh, haka ne, kuma bari na gaya muku abin da da ku yi. Bayan sun fara, masu kuɗin suka zo suna wannan abun, suka sake komawa suka koka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, ku yi haƙuri, kawai Allah ya ba su wannan falalar ce, ya ba su dukkansu sahabban Annabi ne. Amma abin da wannan sashin suka fi wannan sashin shine masu dukiyarsu sun fi talakawansu daraja. Me yasa? Saboda su sun san inda ake saka dukiyar, sun san dalilin da yasa ake ba su dukiyar. Su waɗanda suka san rayuwa, dukiyarsu ana gane ta ne ta hanyar alkhairi, ba ana gane ta ba ne ta hanyar gine-gine. Yau mai kuɗi za ku gane mai kuɗi ne ta hanyar manyan kamfanoninsa ko yawan tirelolinsa ko yawan ƙaddaransa, amma ba za ku ce kun gane wane mai kuɗi ba ne saboda taimakawa addini ko al'umma da yake yi. To su kuma ana gane mai kuɗi ne ta hanyar taimakon al'umma. Jama'a, mun fahimta? Wallahi Alhaji, ko kai ko baka yi baran da zaka bar duniya sai ka roki Allah dama ya baka dama ka yi taimako. Duk mai dukiya in bai yi amfani da wannan damar ba, kafin haɗuwarsa da Allah zai roki Allah ya ce, Allah, kafin a cire raina ka ban dama na yi taimako. Allah ya ce wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, ku taimaka, ku taimaka, in ji Allah. Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Fa yaqula rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah da kaɗan jinkirta mini na ɗan wani ƙanƙanin lokaci. Zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15 ko minti 30. Me za ka yi? Zai ce ma Allah fa a sadaka, ina so in yi taimako, in yi sadaka, wa akun mina salihin, don na zam daga cikin nagartattu. Allah sai ce mishi walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce ba ma jinkirta mare in ajali yayi, ka tafi kawai, ka tafi abunka. Wallahi ba mai kuɗin da zai riƙe dukiyarsa. Ka tara dukiyarka, ka yi kasuwa ta haɓaka duk matsayin da za ta kai ta kai, wannan aiki ne na alkhairi. Amma kar ka taƙaita ta ga barin kare kanka daga azabar Allah da ita. Daga cikin makamai da Allah ya baka kar ka shiga wuta akwai kuɗi. Daga cikin makamai da Allah ya baka kar ka shiga wuta akwai kuɗin hannunka, Alhaji. Daga cikin dama da Allah ya baka ka shiga aljanna akwai wannan dukiya da take hannunka. Kar ka bari sai ran da zaka mutu ka zo kana cewa a baka dama ka yi wannan aikin. Kar ka bari sai an ma hisabi ka dinga cewa ma a gana anni maliya. Abu na farko, duk wadda Allah ya ba shi dukiya, abu na farko da ya kamata ka sani Alhaji, wannan dukiya da take hannunka, duk biliyoyi ko miliyoyin kuɗinka, wakilci Allah ya baka. Kuɗin na Allah ne, kai ya sa ka ne wakili. Ka kiyaye wannan Alhaji, ba kuɗinka ba ne, ba kuɗinka ba ne, wakilci Allah ya baka. Akwai aikin da ya sa ka kayi da wannan dukiyan, kai wakili ne, kai wakili ne Alhaji. Yadda ka zo haka za ka tafi ka bar mishi kuɗinsa. Kai wakili ne, amma a wannan wakilcin Allah sai ya ma goma ta arziki, ya baka waɗansu damammaki. Da Allah ya zo a Suratun Nur yana faɗan waɗanda ya kamata a taimaka musu, Allah sai ya ce wa masu kuɗi wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum.
Mimma lillahi alladhi atakum.
Allah ya ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da ya ba ku riƙo ku ba su. Kun ji abin da Allah ya ce? Wa atuhum, ku ba su. Sai ya ce mimma lillahi, daga kuɗin Allah. Kuɗin na Allah ne. Kai da ka ganka da waɗannan manyan kuɗaɗe, wallahi wakilci kake. Ka gane haka, ka gane haka. In ba ka gane ba, ka gane haka kafin lokaci ya ƙure. Wa atuhum, Allah ce ku taimaka musu, mimma lillahi alladhi atakum, daga kuɗin Allah da yake hannunku. Kun ji a Qur'ani Allah ce kuɗin na Allah ne? Ka gane haka. Kuɗin ka yi amfani da dama, abin da ya baka dama ka yi kafin ka zo ka tafi ka bar su. A Suratul Hadid Allah ya sake cewa aminu billahi wa rasulihi.
Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu
mimma ja'alakum.
Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Allah ce ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa anfiqu, ku yi ta ciyarwa, kuna taimakawa. Sai ya ce mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, akan wannan kuɗin da ya baku wakilcin. Jama'a kun ji? Aminu, ku yi imani billahi da Allah wa rasulihi da manzonsa. Sai ya ce wa anfiqu, kuma ku taimaka ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, akan wannan kuɗin da ya baku wakilcin. Duk mai dukiya wakilci Allah ya bashi. Jama'a muna fahimta? To za ka gane infaki ka taimaki jama'a abu ne mai sauƙi in ka gane kai wakili ne. Zai ma zafi ne in ka ɗauka naka ne, zai dame ka ne in ka ɗauka naka ne, amma wakilci ne. Muna buga misali, kaga dukiya da Allah ya ba masu dukiya, misalin da Allah ya bayar, kamar wani babban mai dukiya ne mai arziki, Yana da kamfanoni da ake sarrafa shinkafa, yana da manyan kamfanoni na gidajen mai, yana da kamfanoni na ababa daban-daban. Kowane kamfani sai ya sa manajansa a kai. Misali, a ce wannan manajan yana kula da kamfanin da ake sarrafa shinkafa kaza. Sai ya ce wa manajan, duk abin da kai kake buƙata a kamfanin ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka ci, ka sha, ka ɗauki ɗawainiyan iyalanka. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo, ka ba shi buhu 20 na shinkafa. Idan ƙaninka ko wanka ya zo, ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan makwabcinka ya zo, shi ma ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani maraya, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani miskini, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Don Allah, idan wannan manajan ya raba wannan shinkafan, yana da faɗuwa? Bai da faɗuwa? To yadda sai mai kamfanin sai ya ce mishi, amma kuna fahimta? Kamar ya sa manajansa ne a gidan mansa ko? Sai ya ce mishi, wannan gidan mai, idan mahaifinka ya zo, ka zuba mishi lita 20 kyauta. Idan ƙaninka ko wanka ya zo, a zuba mishi lita 10. Idan makwabcinka ya zo, a ba shi lita 10. Idan ka ga mai a daidaita sahu, shi ma ka ba shi lita 5. Sai kuma ya ce, idan ka ba da lita 20, kai ma ka ɗauki kuɗin lita 20. Kuna fahimta? Idan ka ba wa makwabcinka lita 10, kai ma kana da lita 10. Idan ka ba ma maraya lita 10, kai ma kana da lita 10 naka. Idan ka ba wa mahaifinka shinkafan nan buhu 20, to kai ma ka ja buhu 20. Idan makwabcinka ya zo ka ba shi buhu 10, kai ma ka ɗau buhu 10. Idan wani miskini ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Idan wani maraya ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Don Allah, wannan manajan shi a yi ta zuwa, ai shi ne kasuwarsa. Jama'a, mun fahimta? Wallahi da Ubangiji ya zo ma masu kuɗi abin da ya musu, sai ya ce idan ka ba da buhu 1, kai ka ja buhu 700. Wallahi abin da Allah ya faɗa a ƙur'ani. Idan ka ba da shinkafa buhu 1 a dukiyarsan, ya ce kai ka ja buhu 700, ba buhu 10 ba buhu 20 ba. Yanzu wannan manajan, idan ma abun mai karewa ne, in ya kare shi yana da faɗuwa? To bare wannan mai dukiyar, shi nashi baya karewa. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi ba. Allah ce ni na baya karewa. Wallahi duk mai kuɗi damar da Allah ya bashi kenan. Shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum.
ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, in kuma da a taimaka ma wa da a taimakawa. Allah ya ce kul, ka ce ma anfaqatum min khairin, duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Allah yana madalla da shi. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidain, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ya ce ka taimaka mai iyayenka. Ba naka ba ne, nashi. Ya ce falil walidain wal aqrabin, ya ce kuma ka taimaki 'yan uwanka makusanta. Dukiyarsa ce ko? Sai ya ce to duk ɗan uwanka makusanci ka taimake shi. Idan kana da hali, irin gida dai da ake sayarwa, lokal gida a irin anguwanninmu na miliyan 5, 6, 7, duk ɗan uwanka in kana da hali ka saya mishi. Ka saya mishi.
Kai za ka iya gina gidan miliyan 200, 500, 300, 400. Ka ware miliyan 100 duka 'yan uwanka, mai gidan miliyan 3, mai gidan miliyan 5, mai gidan miliyan 7, duk ɗan uwanka na jini ka saya mishi, zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunkan, Allah ya ce lamba ɗaya kai amfaninka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce ‘yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ce a wannan dukiyar da ya baka ka riƙe din, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzurinsa ya yanki yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wadda ya yi wannan taimakon ya faɗi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kuɗin nan ba kuɗinka ba ne. Allah kuma da kansa ya ce kuɗinsa ne wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin ya baka dama ka ci ka sha ka yi rayuwa ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai randa da kansa zai ce maka me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba. Zai tambaye ka kuɗinka ne? Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko ka fahimci cewa dukiyar da take hannunka dukiyar Allah ce, kai wakilci ya baka. Kuma kun ga abin da muka faɗan nan shine dalilin da yasa aka baka wakilcin, don kula mishi da bayinsa, don ka kula mishi da bayinsa. Don ka kula mishi da bayinsa. Jiya kusan war haka muna majalisi a ƙofar gida, muna ta tattaunawa, haka ne kuma nan game da yara masu tallan tafasa. Tafasa. Ka san dai abubuwan da suka faru a baya an ji an ci tafasa, amma a dafa tafasa a ƙulla shi a dinga bi gida-gida ana tallan tafasa. Jiya kusan war haka a hiran da muke ta yi kenan. Ga sunan 50-50 yaran da aka sayi tafasan, in ka ga farin cikin da suka shiga, duka tafasan da aka ɗora musu su uku gaba ɗayansu na 500 ne. Amma da aka sayi tafasan, murna da farin ciki da yaran nan suka shiga, don Allah yaron da zai je ya sai da tafasa ya isa ya je makaranta? Yaron da sai ya dafa tafasa, uwarsa ta dafa mai tafasa ya je ya sayar, waɗannan yara za su je makaranta? To da aka saye tafasan duka tafasan da suka fita tallan na 500 ne, da aka saye, in ka ga murnan da yaran nan suke yi, to nan 500 ɗin shi za su kai ma uwarsu su nemi abin da za su ci. Kuma waɗannan yara suna da gwamna, suna da shugaban ƙasa, suna da wakilai waɗanda ake wakiltansu. Duk grant da aka turo jihar su da kuɗin yaran nan a ciki. Duk grant da aka turo jihar, yaran nan akwai kasonsu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad yukirruhum fiha ma bazaluha fa idza mana'uha naza'aha minhum fa hawwalaha ila ghairihim. Annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi daga cikin bayinsa, iktassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limanafi'il ibad, domin amfanin bayinsa. Jama'a mun ji? Dalilin da yasa aka bakan, an baka ne saboda ka zama wakili akan bayinsa, ka zam mai aiki da dukiyar akan bayinsa. Haka annabi ya ce, inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, ikhtassahum bin ni'ami, ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, su kaɗai ya bawa. Allah me yasa ka basu? Sai ce limanafi'il ibad, bai ce don bukatarsu ba, ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum fiha, yana tabbatar da su a cikin waɗannan ni'imomin, ya musu albarka, ma bazaluha, matuƙar suka watsa wannan ni'imar a cikin bayinsa. Fa idza mana uwa, idan suka hana suka riƙe, naza'aha minhum, sai ya cire ni'imar daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya kuma duba wani daga cikin bayi sai ya danka mishi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yanzu annabi ya mana bayani, idan kaga mutum da dukiya ko wata ni'ima, Allah ya bashi ne don amfanin bayinsa. Dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta ba ne kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka ba ce kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya baka ne don Allah ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka ɗauka, ka ɗauka makanka. In baka ɗauka ba, za ku haɗu. Limanafi'il ibad, don amfanin bayi, don amfanin bayi. Duk wanda kaga Allah ya keɓance shi da ni'ima, ko likita ne, ai Allah ba ya mishi baiwan ilimin don ya duba kansa da 'ya'yansa ba ne, don ya ba da gudumawa ne a cikin al'umma. Duk wata ni'ima da Allah ya keɓanci wani, annabi ya ce to wannan ni'iman Allah ya baka ne don ka yi hidima wa bayin Allah. Shi kuma Allah ai mun ji tukuicin da zai ko? Duk abin da kai kuma za a ninka maka shi ninkin ba ninki. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke taimakawa da dukiyoyinsu fi sabilillah. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka, ambatat sab'a sanabil, he ta tsirar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, jikin kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100, kaga 700. To duk alkhairin da kai, na farko dai ba dukiyarka bace, wakilci aka baka. A wakilcin kuma aka ce duk abu ɗaya da kai na alkhairi za a baka 700. Akwai faɗuwa a ciki? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya ɗaya ƙwaya 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda ya so. Ba daga 700 aka tsaya ba, 700 dai shine asalin rent da kowa yayi infaki za a bashi, amma Allah na ninninkawa akan haka kowane abu guda ɗaya. To wancan da kaji yana cewa ma a gana anni maliya, abinda bai yin ba kenan. Taskance ta yi, taskance ta yi. Saboda haka muna kira ga masu hali, muna kira ga masu hali, ku shiga cikin hidimar al'umma. Abun ya kai iya inda ya kai. Ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Al'ummar ku tana wani irin rayuwa, al'ummar ku tana wani irin rayuwa mai ɗaga hankali. Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori? Wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy, duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, polisin banza ne.
In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, policyn ya zama policyn banza. To su ma rafkana suka yi. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rafkana a cikin masu mulki. Wani an ba shi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama. Wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki. Sai kaga shi har ya nema, har ya yi, har ya sauka bai sani ba, yanzu kuma zai kwashe abunda ya girba. Waɗannan mutane ina gaya muku, wallahi abin tausayi ne. Wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi babin tausayi. Ba dama ka saci kuɗin jama'a ka je Allah ya yafe maka, ba zai yiwu ba. Yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka, waɗannan yara da suke rayuwa, wai zai yafe maka hakkinsu? An ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka, ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya. Kuna gina gidajen da kuke so, kuna shiga motocin da kuke so. Waɗanda aka ba su dukiyarsun suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa. Waye zai yafe maka? Waye zai yafe maka wannan abu? Wannan masifin waye zai yafe maka? Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙami, Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa. Ya ce mishi ina baka shawara, ya ce mishi kuma ina son ka, wallahi ina so maka duk abin da nake so maka kaina. Ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su, kar ka shugabance su. Kaga soyayyar gaskiya kenan. Soyayyar gaskiya kenan. Ka je kai ta ɗebo makanka rigima. So ba talakawa ne kadai wallahi abin da su, kun ga mutanen nan wallahi su kansu abin tausayi ne. Duk wanda ya shiga cikin amanar al'umma, duk wanda ya shiga amanar al'umma wallahi bai zai gama lafiya ba. To masu dukiya, ku shiga hidimar al'ummarku, ku taimaka musu da abinci, ku taimaka musu da hanyar gudanar rayuwa. Abubuwa sun tsaya. Abinda yanzu mutanenmu suke magana kawai abinci, ba wadda yake maganan wani abu. Ko taɗi ake, ba wadda yake taɗin maganan ilimi, ba wadda za ka ji yana taɗin wani abu a rayuwa a yanzu bayan abin da za a ci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Magana ne kawai na abin da za a ci. Akwai wadda shekaran jiya mahaifinsa ba lafiya, aka kawo shi asibiti, za a kwantar da shi. Ya ce a rubuta musu magunguna da za a rubuta su koma gida. Ya ce ba da kuɗi. Ba yadda za a yi wannan dattijo a ce a ajiye shi a gida. Da aka zo ake maganan, ya ce wallahi tun da safe a gidansa ma ba a ci abinci ba. Ga sunan dukka bi jihohin, kowace jiha mai ƙoƙarin ma kwalta yake yi. Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Asibiti bai gyaru ba a yi kwalta? Kwalta kuma a cikin gari? Asibiti ba asibiti mai kyau a yi kwalta a cikin gari? Lissafi dai, lissafi na hankali. Ka faɗi asibiti, ka faɗi asibiti da ka san kai tsaye za ka tafi a je a duba ka a matsayinka na talaka. To ku waɗanda kuke da hali, ku shiga cikin al'amarin al'ummarku, ku shiga hidimar al'ummarku. Waɗanda suke da abinci su fita da abincinsu. Waɗansu har yanzu suna nan da masaran da shinkafan asto a jibge. Ka fitar, ka rage, ka sayar, Allah sai ya sa albarka. Yana daga cikin abin da kowane mai dukiya ya kamata ya lura da shi, shine ita dukiya taimako baya tauye ta. Baya tauye ta. Annabi ya ce thalathatun Uqsimu alaihinna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah yadda na gaya muku. Annabi ya ce ba da ku taɓa ganin canji a kai ba. Wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce zan ba ku waɗansu bayanai ku kiyaye. Sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye dukiyar wani bawa ba. Ba fa ta talauta shi ba, ta tauye ta, ta rage ta. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimakon jama'a bai taɓa tauye dukiyar wani ba. Wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A wata riwaya ma naqasat sadaqatun min malin. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye wata dukiya ba. Wai dukiyarka taimako kake yi, sanadiyar taimakon ka karye, annabi ya ce ka nemi abin da ya karya ka, amma dai ba taimakon jama'a ba. Me yasa? Saboda hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani gari da zai waye bayi za su wayi gari a cikinsa, a ce yau an wayi gari face a wannan inin illa wa malakani yanzilan, face akwai waɗansu mala'iku guda biyu da suke sauka a wannan inin. Wannan da shi bayin Allah suke asuban farko, duk shigowar asuba ta fari Allah zai saukar da mala'iku ya ce ku yi musu addu'a. Ɗayan zai ce Allahumma a'adi munfikan khalafa, Allah mai ciyarwa mai taimakawa, Allah ka bashi mayewa na abin da ya ciyar. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma zai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe ya hana ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Wannan addu'an karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba ce? Allah zai sa su yi addu'ar kuma ba zai karɓa ba? Duk wayewan garin duniya Allah kan sa waɗannan mala'iku su yi addu'a wa bayin Allah. Duk wanda zai cire dukiyarsa ya taimaka, addu'ar shi mala'ika na farkon, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar. Wannan kuma ko masu hankali sun yarda mai bayarwa baya rasawa. Ɗayan kuma zai ce Allahumma a'adi mumsikan talafa, duk mai riƙewa ya hana ya ƙi taimakawa, Allah ka talafar da abin da yake hannunsa. Ina jin a cikin suratu Saba'i ne Allah yake cewa kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu.
يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ya ce kul ka ce musu inna rabbi, lalle Ubangiji na, yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wanda yake so daga cikin bayinsa, sannan kuma ya kame daga wanda ya ga dama. Wani idan ya fita sai ya yi ciniki, cinikin ya bashi mamaki. Wani kuma cinikin da zai yi cefane da shi ma babu. Allah ya ce to ni nake haka. Wa ma anfaqatum min shay'in, Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka ciyar da shi, fa huwa yukhlifuhu, to Allah zai mai muku gurbin abunku. Zai mai ko ba zai mai ba? Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. To Allah ya ce duk abin da ka ciyar zai dawo maka da gurbin abun da ka ciyar din, kafin kuma a lahira an maka tanadi na sakamakon abin da ka ciyar. Akwai faɗuwa a cikin wannan kasuwar? To abin da yake faruwa man sagir shine wato shedan ne. Shi ya san damar da za ka yi amfani da ita in za ka cire dukiya ka yi aikin alkhairi. Ya sani. Saboda ka daga lokacin da ka tunkari aikin alkhairi, shine ma'anan ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaydan yana muku barazana da talauci. Kasan daga cikin sharrin shaydan shine jefa wa mai kuɗi tsoron talauci. Wani wallahi yana da jari ya kai biliyan 1, amma wallahi ya fi ka tsoron talauci.
Da gaske ne, wani jarinsa ya kai biliyan 1 a hannunsa, amma tsoron talaucewa da yake yi wallahi ya fi ka kai da baka da 100,000. Ai Allah ne faɗa, a shaidanu ya idukumul fakara, shaidan yana razana ku, yana muku alkawari fa karfa ku talauce. To wannan abun kana cikinsa sai ka ji itatuwa a kanka. Shikenan. A shaitanu ya idukumul fakara wa ya'murukum bil fasha, yana umurtanku da alfasha. In abu kuma saba ma Allah ne, in abu saba ma Allah ne, bai jin nauyi. Mai hali ne, yana da hali, yanzu ya tura ma wata karuwarsa miliyan 2-3, ba komi ba ne. Wannan miliyan 2-3 da zai ba budurwarsa kyauta, wallahi bai taba ba ma kanwan uwarsa ba, bai taba ba ma kanwarsa ba, bai taba ba ma yarsa ba. Abinda budurwarsa ta samu a jikinsa wani wala uwarsa ma bata samu ba. To idan aikin banza ne za a yi alfahari abu, zai cire kuɗi miliyoyi saya mata mota. Idan an zo neman taimakon ginin masallaci sai an yi sawu hudu biyar bai ba da 100,000 ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A shaitanu ya idukumul faqra. Waɗansu kuma inda shaidan ke shigo musu, suna so su yi aikin alkhairin amma wai kar a cuce su. Shi abin da yake hana shi saboda kar a cuce shi, saboda haka zai yi shiri, ya yi tsari. Yau yana so ya sayi abinci ko shinkafa ko masara ya raba, to amma waɗanda za su raban ba su da gaskiya, sai ya sa ya fasa tukunna har ya mutu bai yi ba. To kar a cuce ka, cutan da in 'ya'yanka ka ba su raba za su cuce ka balle bare. Kar ka yadda wannan ya hana ka aikin alkhairi. Kuma idan ka cire a matsayin sadaka, idan wani ya ɗebi abin da ya ɗiba a ciki, sadakar ba ta yi ba. Abin da ya ɗiba ya ɗiba ma kansa, amma dai ka ɗauka cewa wai baka so a cuce ka ne wannan ya sa, a to baka fahimci rayuwa ba ne. Baka fahimci rayuwa ba ne. Har zakka da kaga zakka, akwai waɗanda zakkan ba ta yiwuwa, me yasa? Wai kana cuce su. To kai ka faɗi inda za a haɗa ka da 'ya'yanka da ƙannenka da yayunka, su ma za su cuce ka. Jama'a mun fahimta? Iya abin da ka samu na aminci, waɗannan ka yarda da su amintattu ne, shikenan abin da ka sa su gudanar amana. Wanda ya ha'inci ya yi wa kansa. Idan ka tsinkayi akwai wani ha'inci da aka yi, ba laifi a hukunta shi. Amma dai ka ce don tsoron kar a cuce ka ya hana ka taimaki al'umma, to alhaji kana bata ma kanka lokaci. To kuma in ma da misalin mai wannan lissafin na da hankali, ai wannan lissafin ma kaɗai ya kamata ya sa ka tashi ka yi aikin alkhairi. Kaga dai wannan dukiya da kake juyawa ƙasa da ƙasa, matarka kallon ka kawai take, jira suke giwa ya faɗi, kowa ya ɗauko wukansa yanka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka zage ta, ka hantare ta, tana jira, tana jira. Eh, haka ne. Saboda ka tsira da naka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zaka ji dan adam ƙarƙashin tafsirin alhakumut takathur, ya qulu ibnu adam mali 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 mali. Ka ji dan adam na kuɗi na kuɗi na kuɗi na. Wa hallaka ya bani adam min malika illa ma akalta fa afnait. Yace yanzu kai dan adam kana jin a kuɗinka kana da rabonka bayan abincin da ka ci ka cinye, aw labista fa ablait, ko tufan da ka sa ka kashe, aw tasaddaqta fa amdait, ko kuɗin da kai sadaka da shi ka mika. Bayan wayannan ukun, annabi ya ce duk abin da ka tara kar ka ɗauka akwai rabonka a ciki. Saboda haka idan kullum miliyan 100 yana shigo maka, ka yi lissafi kullum abincin nawa kake ci. Idan kana cin na 50,000, to a miliyan 100 yau 50,000 ɗin nan annabi ya ce shine naka. Wannan ko ka gane ko baka gane ba haka. Ko tufar da ka sa ka kashe ta, yanzu duk rigunan da suke jikinmu za su iya shiga gado ko ba za su shiga ba? Za su shiga.
Annabi ya ce to rigar da ka ɗinka ka sa ta mutu, Annabi ya ce ka sha. Ko sadaka da ka bayar, ka tashi ka yi aikin arziki da dukiyarka, ka tashi ka yi abin da ya dace ga al'ummarka a lokaci mafi tsada. Kuma duk lokacin da mutum zai kashe kuɗi don taimakon al'umma, a bayan wannan lokacin ne. Shine Allah ke ta falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Allah ya ce ka ciyar a lokacin da ake yunwa, ake bukatan abinci. Yanzu kenan. Yanzu kana jin kowa ne ya isa ya ɗauki buhu ya tafi au? Yanzu masara ka isa ka je ka auna mudu 20? Yanzu wadda zai je ce auna mishi mudu 20 sai jarumi. Haka ne. Tsabarta, tsabarta, tsabarta masarar ba garinta ba ta haura ₦1000. Saboda haka Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci, yatiman za maqaraba, ko ka taimaki maraya da kake da dangantaka da shi. Haka ne ko? Yatiman za maqaraba au miskinan za mataraba, ko miskini putuk. Ba lokacin ba kenan? To hannu da yawa yakan rage raɗaɗi. Idan gwamnati ta yi ko oho, ku masu hali ku shiga ciki, ku taimaka wa jama'arku. Wannan dukiya da Allah ya baku, dukiya ne da ya wakilta ku dama don ku kula mishi da bayansa. Abin da ke hannunka Alhaji, wallahi ba zai kare ba don ka taimaka. Abin da ke hannunka albarka zai ƙara fiye da albarkan da yake da shi a yanzu. Ku ciyar, ku taimaka. Ina jin a suratul Baqara ne Allah ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum an ya'tiya
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا mimma razaqnakum من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا
min qabli an ya'ti yawmun kullatun wala shafa'a. Allahu akbar, Allahu akbar.
والكافرون هم الظالمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar, ku taimaka daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani ini ya zo muku, kafin ku haɗu da wani ini, la bai'un fihi, a inin ba siye ba siyarwa. Duk abin da zai amfane ka babu dama ka saya. Ba za ka cire kuɗi ka fanshi kanka ba, ba za ka cire kuɗi ka sayi azumi ba, ba za ka cire kuɗi ka sayi sallah ba, ba za ka cire kuɗi ka yi wani aikin alkhairi da shi ba. Wala kulla, kuma babu soyayya da abokantaka, balle wani aminin kai ce bari in san maka wani abu na aikin alkhairi. Wala shafa'a, kuma ba alfarma. Jama'a mun fahimta? Allah ce ku ciyar, ku taimaka kafin wannan lokacin. Ku taimaka kafin wannan lokacin. Wadda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi dama. A irin wannan lokacin, a irin wannan lokacin dama ce wadda wata ko za ka taimaka ɗin, in ba a irin wannan lokacin ba kuma ba da ka samu irin abin da ake samu a wannan lokacin ba. Kuma ka yi lissafi game da marayu. Marayu yau masu uban ma ina suka samu abinci suka ci? Masu uban ma ubansu na raye, ina suka samu abincin? Balle wadda ubansu ya mutu suna tare ne da mamansu. Ka yi lissafi. To marayun nan suna nan, iya abin da za ka yi ka tashi kai. Saboda ka duk wanda yake da hali ya tashi. Idan anguwa ce ka bayar, A kawo maka duk masallacin anguwan, ka ce a kawo maka list ɗin marayunsu na wannan anguwan, ka ware abin da za ka taimaka musu da shi. Anguwa kaza ma ka ware wasu masallatai, ka sa limamin da kwamitin masallacin su kawo maka list na marayunsu na anguwan. Yanzu dai kusan kowane masallaci suna da kwamitin marayu. In ma baka yadda da su ba, in ka ba su da su ci, to ka yi wani tsari naka, ka samar da kwamiti marayun, a turo su wani waje a ba su taimakon da za a ba su, amma dai a shiga hidimarsu. Wadda babansa ke raye ma ga halin da yake cikin, balle wadda babansa bai raye. Duk abin da muka yi, mun yi makanmu ne. Wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum. Allah ce idan kaga mutum ya taimaka makansa ya taimakawa. Duk wannan abin da muke faɗa, ka je ka zauna ka yi lissafi. Yanzu idan ka cire naira 10,000 ka ba ma wani, kaga 10,000 nan zuwa gobe jibi ya kashe ta, amma kai wallahi 10,000 nan zaka more ta har abada. Abinda masu hali ba su gane ba kenan. Idan ka ba wa mutum taimako na naira 10,000, 10,000 ta yi nisan kwana, ya yi sati yana kashe ta. Kai 10,000 da ka bashi za ka more ta har abada. Wannan 10,000 har abada za ka more ta. Ba a shekara ɗaya za ka mora ba, har abada za ka more ta. Shi kuma kuɗin da ka bashin zai je kashe a kwana 3, kwana 4 ne. Me yasa ba za ka yi abin da ya dace ba? Saboda ka rabkana da da yawa na masu hali da suka fada ciki su farka. Ka fahimci dukiyar nan dama ce Allah ya baka, kuma dukiya ce da ya sa ka wakilci, kuma ya sa ka wakilci ne don ka taimaka wa bayansa, ka yi rayuwarka, ‘ya'yanka su yi rayuwa, ‘yan uwanka su yi rayuwa, ka yi bukatunka, ka kuma taimaka ma bayinsa. Wannan shine manufar baka, kuma abin da yake so ka yi kenan. Idan ka yi, za ka yi murna da samun wannan dukiya. In ba ka yi ba, da ka ce ka taɓa ji an gaya maka. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai ranar Litinin insha Allah a masallacin S19, so za mu gabatar da darasi na gaba. In kuma an yi ruwa to kuma sai ran Laraba. Saboda haka dai kamar yadda muka ajiye, akwai lokaci da muka kayyade dama ko idan ruwan sama ya kai to a ranar ba za mu yi karatu ba. So za a ƙara bayani insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Amin.